Gimbiya Balaraba kashi na 17, wadda ina sa ran ko ya zamo na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. A taƙaicen taƙaitawa dai na 17 ɗin nan zai iya zama na ƙarshe ko kuma na 18 shine na ƙarshe. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Kar Balaraba ta gan shi har ya fita da sauri. A gefe guda kuwa inda lokacin da ta gan shi da Balaraba har ya fi na Azima, kawai daurewa take yi don dai gidan mutuwa ta zo. A littafi na 16 inda muka kwana kenan, to a halin yanzu cikin na 17 ɗin za mu ɗora. Inda cikin dauriya Hajiya Kaltuma ta tsugunna gaban gawar Modibbo ta masa addu'a sosai game da nema masa afuwa gurin Allah. A fili ta ce, Yusuf, ni mahaifiyarka ne, na yafe maka duk abin da ka yi mini. Da wadda na sani da wadda ma ban sani ba, ina fatan Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi. Amin amin, abin da mutane suke amsawa da shi kenan. Mai martaba ya aika a yi kiran waziri a ɗazu ya ƙi zuwa. Haka ya ba da umarni a ɗauki gawar Modibbo a kai shi gidansa na gaskiya. Sarki ne ya ɗora makaran nan a gefen kafaɗarsa, Galadima na gefe, sauran mutane suka taru suka riƙe, aka fito da Modibbo. Fita ta har abada. Bayan an fita da shi ne zuciyar Kaltume ta karye, sai ga hawa yana zubo mata. Jama'ar da ke gurin suka dinga tausar zuciyarta, da kyar suka koma shashin Mama Fulani inda take zaune gefen Balaraba, wacce take ta rusa kuka kamar ranta zai fita. Magana take so ta yi amma ta kasa saboda yadda muryar take sarƙewa tsabar kuka. Hajiya Kaltume ta shigo ɗaki saboda jikinta na bata. Wannan yarinyar da sarki ya shigo da ita, ita ce Balaraba. Kallonta Mama Fulani take, ta ƙariso gefen gado ta ce, ina kyautata zaton wannan ita ce yarinyar da ake rigima a kanta ko? Mama Fulani ta ce, ita ce, kin ganta kuka take, ta ƙi zai rarrashi har yanzu. Cikin dauriya Hajiya Kaltume ta matso kusa da ita, ta riƙe Balaraba tare da riƙe hannunta cikin tausayi da taushin harshe ta ce, dole za ki yi kuka rashin Modibbo, ki haƙuri ki bar wa Allah ikon shi. Ni ce mahaifiyar Modibbo, ina ganin babu wanda zai kai ni jin zafin mutuwarsa irin wannan mutuwa ta farar ɗaya. Da yake na san kowa na san kuwa yana kan kowa, dole na haƙura na bar wa Allah. Mutuwa rigar kowa ce, dole idan inda ya tafi nan zaki tafi, zan tafi, Mama Fulani za ta tafi, sarki zai tafi, don haka kowa zai tafi. Ina roƙon ki shiru don Allah, ki ci albarkacin Modibbo, ba na son ki jawo wa kanki wata larura. Yanzu ke ɗin ke ce kaɗai zan kalla a matsayin Yusuf ɗin, matsayin Yusuf ɗana. Ki yi haƙuri ki masa addu'a domin ita yake buƙata yanzu a gurin mu fiye da komai. Cikin kuka Balaraba ta ce, me yasa Yusuf zai min haka? Ba ni da kowa a rayuwata sai shi, shine kaɗai gatana, da shi na dogara. Yusuf shine gatana, Allah shine gatana, ya tafi ya bar ni lokaci guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mini agaji. Magana take tana jin tamkar numfashinta zai ɗauke mata. Wasu hawaye Mama Fulani ta goge na tausayin Balaraba, yarinyar ta bata tausayi. Hajiya Kaltume ta ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi sabo, kin ji a lokacinsa ne ya dole zai amsa kiran da aka yi masa. Mama Fulani ta ce, ki daina kukan rashin iyaye, mu ma mun zame miki iyaye uwa uba, insha Allahu ba za ki yi maraici ba. Cikin kuka da damuwa Balaraba ta ce, na gode sosai, kamar yadda kika faɗa ni ma zan muku biyayya daidai gwargwado, tamkar ko kuka haife ni. Hajiya Kaltume ta ce, yanzu na ji ina yan uwan naki? A lokacin ta tuno da su Sadiya, ƙoƙarin saukowa take daga gadon cikin faɗuwar gaba, ta bar su su kaɗai, bata san wani hali suke ciki ba. Hajiya Kaltume ne ta riƙe ta tace, a'a zauna, bara a je a ɗauko su, kin ji, kar ki fita a wannan yanayi. Muryar tana karkarwa ta ce, suna ɓangaren shashin sarki, a nan muka kwana. Shikenan, bara in tura Mariya ta ɗauko su, kwantar da hankalinki. Hajiya Kaltume ta miƙe ta fita. Mama kuwa kwantar da Balaraba ta tana kwantar mata hankali domin tana mata tambayoyi cikin hikima irin tasu na manya. Nan ta fahimci yaran sun sha wahalar rayuwa kuma sun tashi ne cikin maraici. Lokaci guda ta ji santa ya shiga zuciyarta, za ta iya komai a kanta. Har aka je aka dawo, waziri bai fito ba, yana shashinsa yana sake-saken mugun abun da zai aikata a zuciyarsa. Cikin yan uwan Modibbo kuwa babu wanda ya fito aka zauna da shi sai Ishak. Duk sauran ba su fito ba, suna can suna goyon bayan mahaifinsu wadda har aka share makoki babu shi babu dalilinsa. Kwana 8 kenan yanzu da rasuwar Modibbo. Mai martaba ne ya shirin zama a fada. Hajiya Kulu mai ɗakin kudu tana kusa da shi, da yake a ɗakin ta yake, ƙorafi take masa na shashanci.
Duk wannan abin da take masa ba shine a gaban sa ba, yana mamakin da har aka share makoki bata taɓa buɗan baki ta masa ta'aziyyar rasuwar Modibbo ba. Gyaran murya ya ce, duk wannan ƙorafin naki bai karɓu ba a gurina, saboda ke mai babbar laifi ce, kina yin kamar baki san abin da ke faruwa a gidan nan ba. Kin san dai in dai ba matsalar ‘'ya'yanki ba, wato ba matsala ba ce kuma bata dame ki ba. Matsayinki na matata, uwar ‘'ya'yana na farko, kin tsaya kina rashin hankali. Ya kamata a ce kin nutsu kin san abin da kike a rayuwarki. Saboda haka kar ki kuskura ki ƙara kawo min maganar da ba haka ba. Maganar Naja'atu, ban ga dalilin da zai sa ki ce dole ne na ɗebi kuɗi mai uban yawa har miliyoyin kuɗi in bata dan ta ja jari ba, wadda na san ƙarya take yi, babu jarin da za ta ja da shi, za ta yi ɓarna ne kawai. Da ke da ita ku je ku canza tunani, ba zan yi ba. Ya yi maganarsa tare da ƙoƙarin miƙewa da niyyar fita daga ɗakin. Ita ma ta miƙe ta ce, Allah ya ja da zamanin sarki. A dubi maganar nan tawa, tunda kai wa Naja'atu aure bata taɓa zuwa gidan nan ta nemi alfarma a gunka ba sai a wannan lokaci. Kullum kana nuna mini ‘'ya'yana kamar ba kai ka haife su ba. Wannan magana da Hajiya Kulu ta faɗa ne ya ɗaga wa mai martaba hankali. Tsayawa yayi yana kallonta da ransa a ɓace ce, kar ki kuskura ki ƙara min magana makamanciyar wannan, duk sanda kika ƙara min magana ranki sai ya ɓaci. Da ke da ‘'ya'yankin da kike ganin kamar ba ni na haife su ba. Sun koyar da kai ta ranta ya sosu sosai, ta ce, Allah ya huci zuciyarka. Shiru ya mata mintuna 2 ya ci gaba da cewa, duk cikin ‘ya'yanki wace ce ta zo ta yi min gaisuwar rasuwar Modibbo? Ko da yake ni ban isa ba, tunda ba ni da iko a kansu, abin da kika tsara musu shi za su yi. Kun kyautawa kanku, ke ma da kike da girman ki baki min ba. Allah ya gafarta maka. Duk babu wadda bai zo daga cikinsu ba, duk sun je sun yi wa waziri gaisuwa. Kowace ta tafi gidanta ne gudun kada kai musu faɗa. Saboda haka ke kika tsara musu cewar waziri ne uban Yusuf ba ne ba. Wannan dalili yasa ba ni da matsayin da za su zo su gaishe ni balle su yi mini gaisuwa. To kun kyauta. Ya yi maganarsa cikin ɓacin rai. Allah ya huci zuciyarka. Magana ta yi muryarta na rawa ganin kwaɓarta ta so ta yi ruwa. Har ya wuce zai tafi ya ja ya tsaya tare da kallon ta ya ce, na san duk akan wa kike wannan abin, har kike nema ki sheganta min 'ya'ya. Duk cikin 'ya'yan da na haifa babu wadda na ware na ce shi na fi so ko kuma ina son shi tunda ni na haife shi. Almansur sarki shine ɗa guda ɗaya namiji wadda shine kuma magajina da yardan Allah insha Allahu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, in za ki kwantar ki kwantar. Yana gama faɗan haka ya fita a nitse. Hajiya Kulu duk zaman dirshin da ta yi akan kilishin da ke makale a ɗakin ɗin, cikin wasu zafafan hawaye da suka zubo mata take jin wani yanayi, hawaye ne ya zubo mata. Wai me yasa ma bata haifi ɗa namiji ba ne? Me yasa ma duk ‘'ya'yanta suka zo a ‘'ya'ya mata ne? Ita kaɗai take tambayar zuciyarta. Yanzu ne ta tabbatar lallai kan Fulani ta yi nasara a kanta tunda ta haifi ɗa namiji kuma ta ƙara nasara a kansa da ita kanta mama Fulani. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe zubur tana surutai. Falo ta fito inda hadimanta ke zaune suna jiran fitowar ta. Bakin ƙofa ta tsaya ta kira jakadiyarta mai suna Ladi suka shige ɗaki. Wani irin zama ta yi kan wani tuntu ta ce, Ladi, duk wani shiri da kulli da muka yi na shekara da shekaru ina gani duk sun karye. Dole yanzu mu sake sabon lale mai zafi, domin ina je ina gani za mu zamo 'yan kallo a gidan nan da ni da 'ya'yana. Don haka dole mu yi wani abin. Farko kenan daga cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 17 wadda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Jakadiya Ladi gyara zama ta yi a gaban uwar gijiyar ta cikin sigar munafurci da iya kitififi ta ce, Allah ya taimaki uwar ɗaki na, dama abin da nake so ki gane shine wadda kika kasa fahimta. Tuntuni na riga na san abin da kika yi ya daina tasiri yanzu kan mai martaba. Yanzu shawara ɗaya zan baki. Gyara zama Kulu ta ce, ina sauraron ki, tabbas na san shawaran ki mai kyau ce da amfani. Ƙasa ƙasa Ladi ta ce, me zai hana yanzu mu dawo kan shi ɗan nasa wadda ya ƙwallafa wa rai, tunda dai asiri baya kama mahaifiyarsa kuma baya cin mai martaba ma. To ina ganin hakan abin da ya dace mu yi kawai akan ɗan ne. Kulu ta ce, ajiyar zuciya ta ita ce, wannan shawaran taki ita ce abin yi. Ni na san in so samu ne ma dukansu In ga ba sa motsi a duniyar nan saboda ba su da amfani. Jakadiya Ladi ta yi wani munafikin murmushi ta ce, wannan aikin naki da kika ɗauko mai girma ne, uwar ɗakina, amma duk ba zai gagara ba. Kawai dai abin da za a yi, wani ɗan tsubbu ko ɗan bori da yake can, wadda yake can Lakwaja, to shi za a je a ɗauko, zai miki aiki. Amma fa gaskiya dole za a ba wa aljihunsa kuɗi, domin mai kafa biyu ne sannan aiki zai ci. Cikin gadara Kulu ta ce, ko ma mai kafa huɗu suke buƙata, dole za a yi abin da za a yi, ba wani abu. Ladi ta ce, Allah ya taimake ki, kin san me ake nufi da mai kafa biyu kuwa? Girgiza kai Kulu ta cikin izgili. Jakadiya Ladi ta ce, mai kafa biyu fa yana nufin mutum kamar ni da ke. Babu wata fargaba. Kulu ta ce, shi ne na ce, ko ma mai kafa huɗu ne suka nema, zan ba su domin biyan bukatata. Ladi ta ce, Allah ya taimake ki, na san za ki iya. In Allah ya kai mu gobe zan tafi in zo miki da shi, saboda haka a tanadar masa da masauki. Kulu ta ce, babu damuwa, duk wannan abin da kike gani, tunda akwai ɗakuna a nan ɓangaren ɗin yanzu, babban ƙalubalen shine yadda za a shigo da shi gidan nan. Ranki ya daɗe, zan ba shi tufafi irin na hadimai na gidan nan, sai ya sanya kawai ya shigo su saje. Wannan shawarar taki ta yi. Kulu na fita inda ta gyara zamanta, nan suka sake zama suna ƙulla yadda za su kasance abubuwansu. A gefe ɗaya kuwa, lokacin da mai martaba ya shiga fada, ta cika da mutane. Abin mamaki sarki ya gani a zaune gefen Galadima. Ya ji daɗi sosai a gefen da ya kalle shi, ya kalle shi yana laluben Waziri, babu shi, babu alamarsa a wannan wurin. Hakan ne ya ƙara ba shi mamaki. Zama ya yi a kan kujeransa suka gaisa da jama'a da ke wurin ɗin a fada. Bayan an gama gaishe gaishe ne mai martaba ya umarci jakada ya kira Waziri. Da sauri ya tafi, minti 10 sai gashi ya dawo, ya zube gaban mai martaba kansa sunko, yana jin nauyin faɗan abin da Waziri ya ce masa. Sai da ya nisa su kunne ce, Allah ya taimake ka, ya ce a ce maka ba zai samu zuwa ba. Shiru ya yi wadda akalla ya ɗauki tsawon minti 10 bai ce komai ba. Nan kuwa aka fara gudanar da al'amuran da suka dace. Kwata-kwata sarki baya jin daɗin zaman a fada saboda ɓacin rai da damuwan da yake ciki. Gashi ya fuskanci mahaifin nasa ma yana cikin damuwa. Yanayin fuskansa kaɗai ta nuna alamun hakan, sai kawai ya daure. Har lokacin sallan azahar yayi, kowa miƙe domin sallah. Tare suka fito daga masallaci da mai martaba, kai tsaye shashin Mama Fulani suka nufa suna tattauna muhimmin abin da ya shafe su. Mama Fulani a zaune a falo da jakadiya Shafa'atu. Sarkin ƙofa ya shigo ya sanar mata da isowar mai martaba. Kafin ta ce kobo, bayan da ke gurin duk sun watse har jakadiya Shafa'atu. A nitse suka shigo. Mama Fulani ta gyara masa gurin zama, ta yi masa barka da shigowa. Zama ya yi sosai da murmushi a fuskarsa suka gaisa. Cikin ɓacin ran da yake da shi, duk in ya zo gare ta sai ya ji wani sa'ida a ransa. Sarki ne ya gaida mahaifiyar tasa a nitse, ta ce, kai kuma sai yau ka ga damar shigowa, ka zo ne ka ga ka zo ka ajiye min amanar taka, ba ka zo ka duba ta ba, bare ma har ka ga ya take. Haka ake riƙon amana? Sosa kai yayi irin nasa wadda ya saba. Afuwa mama, na san zaki kula ne, taya ni kula da amanan ne, ni kaina bana cikin nutsuwa ne kuma ban da lafiya. Mai martaba ya ce, dole ne ka yi wa magajin, a yi wa magajin sarki wannan haƙuri. Dole ne ka yi magajin sarki. Wannan rayuwar ba ta da tabbas, babu komai a cikinta sai ruɗu da tashin hankali. Sarki ya ajiyar zuciya ce, Allah ya ji kan Modibbo. Tare suka amsa da amin. Miƙewa ya je kwanta kusa da katuwar sofa, ya limshe idonsa, wani irin bacci yake ji. Mai martaba ya ce, yarinyar nan tana nan a gurin ki ko? Maman Fulani ta ce, tana ɗaki da ‘yan uwanta. A gaskiya na tausaya ma rayuwarsu, wallahi abin tausayi ne. Dalilin da yasa na yanke shawarar ɗaura mata aure da magajin sarki kenan, tunda ta rasa mijinta mai nagarta kamar Yusuf. Ina gani shi Almustapha zai fi riƙe mini ita da amana. Murmushi ta cikin ƙarfin hali ta ce, hukuncin nan da kai yayi daidai ya mini, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ina hasashen rigimar da za ta je ta dawo, saboda ka sa rigimar ƙanwarku Madabo ko? Mai martaba ya gyaran murya a nutse ce, barta da wannan rigimar tata, duk ta bayan fage ne kuma ba za ta yi a gabana ba sai bayan idona. Na yanke hukunci, Almustapha zai auri matar Yusuf, Balaraba kenan, zai kuma auri Halisa diyar ƙanwata Madabo. Duk rigingimun da suke wakana tsakanin iyayen nan nasu ina ji. Ya yi lufshi kuma bai ce musu komai ba, yana jin su shi ma. Duk da dai shi kaɗai ya san abin da yake sakawa a zuciyarsa. Buɗe ido ya kaɗan yana kallon iyayen nasa, ya miƙe a nutse ce, to Allah ya taimake ka. Maganar Azima fa? Shiru mai martaba ya daga bisani ya ce, maganar Azima na nan za a yi tun da dai.
An yi wa mahaifinta alƙawari. Kar ka damu da hakan, za mu aika masa da wasiƙa cewa ranar Juma'a ne za a ɗaura auren, sai su shigo da shirinsu. Insha Allahu za a haɗa mata uku rana ɗaya. Ina maka addu'a da fatan alkhairi, ka samu nasara a rayuwarka. Godiya sarki ya yi sosai, yana girmama lamarin mahaifin nashi. Shi da kansa yake addu'ar Allah ya bashi ikon yin adalci tsakanin matansa. Mai martaba ne ce, ka je ka kira min ita yarinyar, ina so mu zauna da ita, gani ga ka, ga mahaifiyarka, ga ka ga ita, domin a faɗa mata hukuncin da na yanke a kanku. Ba zan yi mata dole ba a rayuwarta. Miƙewa ya yi a nitse. Mama ta ce, tana cikin uwar ɗaki, ta kasa sakewa da mutane har yanzu. Kai tsaye ɗakin ya nufa, yana ta ka ƙasa kamar mai tausayin ƙasar, ya wuce wurin ɗin. A nitse buɗe ƙofar ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Wata irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ta tsinkaye muryar shi tana shiga, tana daga cikin toilet tana ɗauro alwala. Lokaci guda ta ji jikinta ya yi sanyi, hawaye masu zafi suka zubo mata a idonta. Cikin zuciyarta take cewa, shikenan, yanzu zai zo ya dawo mini da damuwata ta baya. Wayyo Allah, Modibbo! Hawaye ne ke kwarara sosai a idonta. Mutuwar Modibbo ne ya dawo mata sabo dal. Tunda ta ji muryar ɗan uwansa sarki, take gani kamar za ta ga Modibbo. Cikin bangon banɗakin ɗin ta jinginu tana share hawayenta, sai ƙoƙarin daidaita kanta take, amma ina, dole fuskanta sai da ya nuna alamun kuka. Murmushin ƙasaita kawai ya sake lokacin da suka haɗa ido da Sadiya, wadda take zaune kan gado tana wasa da wasu awarorin Balaraba da ta cire ta ajiye a kan durowa da duk wani kullaye kullaye kulliyanta ta daina, sai ka ce mai ta kaba. Kullum da hijabi a jikinta da tarbi, hatta ɗan kunninta ta cire ta ajiye. Gani take ita ma rayuwarta ta zo ƙarshe, babu Yusuf Modibbo a rayuwarta ba za ta ji daɗi ba. Da gudu Sadiya ta rungume shi tana dariya ta ce, magajin sarki, kwana 7 ban ganka ba, ina ka shiga ne? Ina Yusuf? Kullum yayarmu sai ta yi kuka, idan na tambaye ta sai ta ce ba komai. Lokaci guda da ta masa wannan tambayoyi, hannunta ya kama suka zauna a gefen kujera. Ya ɗora Usman a cinyarsa yana shafa kan yaron cike da tausayi ya ce, na fahimci Halimatu, kina da surutu da yawa, kina son in sa ki a makaranta? Cikin farin ciki ta ɗaga masa kai, murmushi kawai ya yi tare da girgiza kai ya ce, to kar ki damu, a satin nan za ku fara zuwa makaranta da ke da ɗan uwanki. Tsalle ta yi cike da murna da farin ciki, mun gode magajin sarki, Allah ya sa ka zamo sarkinmu. Murmushi ya yi sosai ya ce, amin, in dai na zamo sarki to ke ce gimbiyata. Tsalle kawai ta yi cike da murna da ƙuruciya. Usman sai taya ta yake. Wata tsawa ne ta ji wacce ta sa ta yin sauri shiga taitayinta. Ɗakin ne ya shiru. Balaraba ta ce ita ce ta fito daga toilet daga shashancin da Sadiya take, ranta ya ɓaci sosai. Ta lura shi kuma sai biya mata yake yi. Tana jin ko ta gaida shi ma ba amsa zai ba saboda rashin ko gaida shi wai bata yi ba kai saboda rashin hankali. Faɗa ta yi wa yarinyar tamkar za ta kai mata duka. Sadiya ta soma hawaye, ganin hawayen ne ya sa ran shi ya ɓaci. Ina dalilin ita ba a haƙura mata ba, ita za ta ba a takura mata ka bai ba a takura miki ba ki takura mata. Cikin wani irin muryarsa mai kashe jiki ya ce, ya isa malama. Kallonsa ta da gefen ido, ta yi saurin kau da kanta ƙasa ƙasa ta ce da Sadiya, ki je ki gaida shi. Sumui sumui Sadiya ta tsugunna tana gaida shi, ya amsa sama sama, duk hankalinsa na kan Balaraba da take ƙoƙarin ta da sallah. Rarrashin Sadiya yake har Balaraba ta idar da sallah. Ta waigo kaɗan, bata yadda sun haɗa ido ba, ta ce masa, ina wuni? Shiru yayi yana ririta ta da yana rikirkita ta da mayun idonsa masu sa mata kasala. Jin bai amsa ba ne ta ƙara maimaita gaisuwar. Gyaran murya ya nutse ce, lafiya nake. Ya yi shiru na mintuna 2 kana ya ci gaba da cewa, mai martaba na neman ki yanzu. Cikin faduwar gaba ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin faɗuwa dalilin dogon hijabin da ke jikinta. Bakinta na rawa ta ce, Allah dai ya sa ba laifi na yi ba. Shiru ya mata yana binta da kallo, ganin jikinta yadda yake rawa. Haɗa fuska ya ce, ji mana da Allah ki nutsu, ba wani abu bane, na ga kina ta rawar jiki. Bayan nan kuma waɗannan yara da kike gani a gabanki, ki bar ganin ƙannenki ne, idan kika cuce su Allah zai saka musu. Kina takura musu, na faɗa miki. Yana maganar sa ya miƙe ya fita a nitse, bai tsaya kallon ta ba balle ya saurari abin da za ta ce. Binsa ta yi da kallo har ya fice, tana mamakin yadda yake mata magana cikin isa da gadara. Lallai ruwa ya daki babban zakara. To wannan takaitacce kenan, ci gaba da labarin namu kuwa.
Cikin nutsuwa ta bi bayansa, yana gaba tana biye da shi a baya. Zuciyarta sai ɗarɗar take mata akan mai martaba yana bala'in yi mata ƙwarjini, don wani haka kawai suna haɗa ido da shi za ta sunkuyar da kanta a ƙasa gami da zubewa ƙasa kafafun Mama Fulani tana gaida shi. Cikin sakin fuska ya amsa ce, "Sannu, kin jiya ƙoƙari, ya muka ji da rashin Modibbo kuma?" Cikin rawar murya ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ji kan Yusuf." Mai martaba ya faɗi haka, da amin suka amsa duka. Ya yi shiru na tsawon mintuna wasu da suka wuce, kana ya ci gaba da cewa, "Abin da ya sa na kira ki shine nan gurin shine ina so in nemi alfarma a wajenki ne, da fatan za ki bani wannan alfarman." A nitse ta ce, "Babu abin da za ku nema ba tare da na yi muku a gurina ba na kasa yi. Allah ya taimake ka." Mai martaba ya ji daɗin lafazinta ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Ina so zan maye miki gurbin Yusuf da Almustapha sarki. Bi ma'ana zan ɗaura muku aure tare insha Allahu rana ita yau. Da fatan ban shiga haƙƙinki ba. Idan kuma ba ki son sa ki faɗa min, kar ki rufe mini, ba zan taɓa yi miki dole ba. Tamkar 'yar ciki na kike, domin ba zan yi miki dole ba." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Duk hukuncin da ka yanke a kaina ba ni da ja a kai, domin kuwa ka isa da ni, na amince da zaɓinka." Nan take wani farin ciki ya lulluɓe mai martaba, albarka ya ci gaba da sa mata, sannan ya bata umarni za ta iya tafiya. Balaraba ta miƙe a nitse ta bar gurin ɗin, kai tsaye ɗakin da ta fito ta koma. Tana shiga ta zube kan darduma da ta yi sallah. Sabon kuka ya ƙwace mata, tana tausayawa kanta, ta san ta kasa komai, ta kasa cire Modibbo a zuciyarta. Ya za ta yi ta haɗa soyayyarsa da ta kowa? San ba ta jin soyayyar Almustapha a zuciyarta, tana ganin ba ta da babban masoyi kamar Modibbo. Kuka ta yi sosai. Ganin kukanta ne ya tayar musu da hankali ya ƙi ƙarewa, ya sa Sadiya ta kama hannun Usman suka fita, su ma suna kuka. Babu kowa a falon ɗin sai sarki da ke kwance kan sofa, ya ƙi komawa fada saboda yana buƙatar hutu. Kwana 2 kenan baya samun isasshen bacci. Modibbo yana yawan faɗo masa a rai, musamman idan ya tuno lokacin da ya haɗa hannunsa da na Balaraba yake faɗin, ya haɗa hannunsa da na Balaraba yake faɗin, "Ɗan uwana, ga amana ta nan na bar maka." Wannan maganar da Modibbo ya masa ne ta tayar masa da hankali, tana ransa har yanzu. Hango su sun fito suna share hawaye, ya miƙe tarbe su da limsassun idanunsa. Ta ƙariso kusa da shi da rawar murya ta ce, "Magajin sarki, yayar mu tana can tana ta kuka, mun yi magana ta ƙi, kuma tun ko abinci ta ƙi ci tun safe, kuka take. Mu kanmu mun ci abinci amma ita ta ƙi ci." Jin da yayi Sadiya ta ce tana kuka ne, yayi tunanin maganar da mai martaba ya faɗa mata ne yasa ta kuka, wato tana so ta nuna cewar ba ta son sa ne ta kasa faɗa a gaban mai martaba. Ran shi ne ya ɗan ɓaci. Cikin zuciyarsa ya ce, "To babu ruwana da ita, ko tana so ko ba ta so, insha Allahu zan cika wa ɗan uwana burin shi ne kawai." Ya miƙe ya riƙe hannunsu suka tafi cikin ɗakin da take. Tabbas ba zai lamunci zama da yunwa ba. Tana nan a kwance kan darduma, har yanzu kuka take. Ya yi ƙoƙarin shiga ɗakin ɗin da sallama ciki-ciki, ba ta san da shigowarsa ba. Ya zo ya tsaya a kanta ya ƙare mata kallo. Inuwar mutum da ta gani a kanta ne ta yi saurin ɗago da fuskanta wacce take jike da hawaye. Haɗa ido da suka yi ne ya mata wani kallon ƙurilla. Da sauri ta miƙe ta goge fuskanta da hijabinta. Harara ƙasa-ƙasa take masa, ta kasa jure wani irin yanayi. Takura jikinta ta yi wuri guda tana ajiyar zuciya. Ya fi minti 5 a tsaye a kanta yana nazarinta. Ya yi gyaran murya ya kira sunanta cikin muryar shi. Sun koyar da kai ta bata amsa ba. Ya tsugunna kusa da ita ya ɗora gwiwarsa a ƙasa yana ƙoƙarin ɗago fuskarta da tafin hannunsa. A zabure ta matsa gefe tana watsa masa harara ƙasa-ƙasa fuskarsa. Ya ƙara haɗa fuskarsa ya ce, "Kukan me kike yi?" Shiru ta yi masa, gabanta na faɗuwa saboda kusancinsu da suka yi da juna ya yi tsanani da yawa, wadda har hutun fitar numfashinsa tana ji, ga ƙamshin turarensa da yake birkita mata tunani. Ka kaurara muryarsa ya ce, "Wannan shine magana ta da ke ta ƙarshe, muddin zan dinga miki magana kina rena min hankali. Kina jin abin da nake cewa ai kike shiru?" Ɗago kanta ta yi ta kalle sa cikin dauriya ta ce, "To me ya dame ka da kuka na? Saboda ke amana ce a gare ni." Da mamaki ta kalle shi jin abin da ya faɗa. "Anyway, na san abin da ya sa kike kuka, saboda an ce da ke ki aure ni shine dalilin kukanki?" Ya yi magana cikin sigar tambaya. Shiru ta tana takura jikinta, so take ta ya tashi kusa da ita, amma ya duk a takure take yaƙi.
Murmushi ya yi, ya ɗan girgiza kansa cikin damuwa da abubuwan da suka dame shi, ya ce, tabbas kin yi rashin masoyi, mu kuma mun yi rashin ɗan uwa managarci. Modibbo ya taka muhimmiyar rawa sosai da sosai a rayuwarki. Duk abin da ya tafi ya bari a doron duniyan nan, dole zan ɗora daga inda ya tsaya. Ko da mai martaba bai yanke wannan hukunci ba, ina da wannan ƙuduri a raina na aurenki, saboda wasiyar da na ɗauka na ɗan uwana wadda ya tafi ya bar ni da ita. Numfashinsa ya sauke, ya yi shiru gami da tsira mata ido, ya ci gaba da cewa, matuƙar kika ga ba a yi wannan aure ba, to ki tabbata ke ce kika bijirewa buƙatar mu. Saboda haka ina mai son ki kwantar da hankalinki, ni kaina ba baƙon zafi ba ne. Duk zaman da kike buƙata mu yi shi za mu yi, ba ni da tsanani a rayuwa. Ɗakin ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙaran AC da sautin numfashinsu. Da ƙyar ta ɗago kanta ta kalle shi, ba ta taɓa tsammanin ya iya kyakkyawan lafazi irin wannan ba. Wani ƙwarjini ya mata wadda ya sa ta saurin kau da kanta daga kansa. Muryar ta na rawa ta ce, to kaɗan ja gefe daga kusa da ni mana. Ya girgiza kai yana sakin murmushi ya ce, Sadiya tun safe ta ce baki ci abinci ba, haka aka yi? Ɗakin ta bi da kallo tare da neman su Sadiyan, ba ta gansu ba, gabanta ne ya faɗi. Ta zaci suna ɗakin ne a tunaninta ko sarki ya yi niyyar su yi mata wani abin a gaban su wai zai sa ya fasa. Allah sarki, tunaninki kenan? Ganin yadda take raba ido ne yasa ya miƙe tsaye da nutsuwa ya ce, to ki fito falo ki ci abinci, ki sake da mutane, ki ci gaba da walwalarki. Wannan zaman da kike a ɗaki ke kaɗai ba shi da amfani, ba mafita ba ne gare ki. Rayuwa ta duniya ba matabbata ba ce. Ki yi tawakkali a cikin zuciyarki, ki sa a zuciyarki cewa inda Modibbo ya tafi zan tafi, za ki tafi, domin can ɗin shine tabbas a gare mu. Yana ƙarisa wannan magana ya fice daga ɗakin a nitse. Balaraba ta yi mamakin sa matuƙa, ba ta taɓa tunanin mutum ne mai sauƙin kai haka ba. Ga ilimi da ikilasi a rayuwarsa. Ta lura mutuwar Modibbo ba ta sa ya firgita ba duk da shaƙuwarsu, amma yana cikin nutsuwar shi ba kaɗan ba. Haka ake son mutum mai tawakkali a rayuwar shi. Wannan nasiha da sarki ya yi mata ne ta ƙarfafa mata jiki sosai, ta ji kawai a zuciyarta cewa ita ma haka ne, duk lokacin in lokacin ta yi dole za ta tafi, babu tsumi babu dabara. Haka abin yake. Allah ka sa mu dace. A nitse ta fito falo ta ga su Sadi yana zaune kan wata katuwar darduma suna cin 'ya'yan itatuwa, yana kwance kan sofa kamar ɗazu, idonsa a limshe da alama bacci yake ji. Babu kuzari a jikinta ta nufi wurin keɓantaccen gurin cin abincin da aka tanada domin cin abinci, ta zauna a nitse ta haɗa daidai cikinta. Ta yi bismillah ta fara ci. Duk abin da take yana kallonta ta ƙasan idonsa, da ke mutum ne shi mai yalwar gashin ido. Wannan dalili ya sa idan ya limshe idonsa za ka yi tunanin idanunsa a rufe suke. To wannan kenan. A gefe guda mama ce ta fito daga ɗakin wani shashin wani ɗaki cikin shiri, tana sanye da wata lafiyayyar lifaya ta yi mata kyau sosai. Haɗa ido suka yi da Balaraba, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Mama Fulani ta yi murmushi, kunyan yarinyar na burge ta sosai, ta ce, yauwa, to ko kefa gwara da kika fito, kin zauna cikin ɗaki babu ci babu sha bai yi ba. Sun koyar da kai ta yi cikin jin nauyi, ta kalli su Sadiya sun sake suna wasa. Usman ta kira ta ce, to zo mu je ka raka ni anguwa. Da sauri yaron ya tafi gurinta. Mama ta kalli Balaraba ta ce, zan shiga wajen Hajiya Kaltume yanzu. To a fito lafiya. Balaraba ta mata magana da girmamawa, ta nufi ƙofa kuma ta dakata, ta jiyo ta kalli Balaraba ta ce, da Allah ki kula da Almustapha, idan ya tashi daga bacci ki bashi abinci ya ci. Na lura kwana biyun nan baya samun cin abinci, yana wasa da cikinsa duk ya rame kuma yana tare da damuwa. Balaraba ta ce, insha Allahu zan yi hakan mama, a gaida Hajiya za ta ji. Ta faɗi haka lokacin da take ƙoƙarin fita. Shiru kawai duk yana jin zantukan da suke yi, har yanzu idonsa a limshe yake yana kallon ta duk abin da take. Cin abincinta take har ta kammala ta goge bakinta. Shiru ta yi tana tunanin ta ya za a yi ta tashe shi daga bacci har ta bashi abinci. Dole ta cika umarnin da aka bata domin ba za ta yi wasa ba. Miƙewa ta yi ta nufi inda yake, ganin ta nufo gurinsa ne yasa ya rufe idonsa baki ɗaya, ta ƙariso a tsaye tana ƙare masa kallo. Tsigar jikinta duk tana tashi ganin wani zallan kyau na annurin da ke fita daga fuskarsa mai ɗauke da zarazaran gashin ido haɗe da sajensa wadda ya kewaye ɗan mitsitsin bakinsa. Tsabar hutu da jin daɗi ne ya sa fatar shi ta yi wani irin kala, ita ba fara ba ba baƙa ba. Allah ya yi halitta a gurin nan. Ko ita da take farar mace ta yi sha'awar kalan fatar shi, ji take ina ma ita ce da kalan fatar shi.
Hannunsa ta kalla mai ɗauke da zarazaran ‘yan yatsu, inda ta ɗora idanunta hakan cikinsa. Ta yi saurin kau da kai tana tunanin ya za a yi ta tashe shi. Cikin sa'a ɗaya daga cikin wayoyinsa ta fara ƙara, yana ji ya shiru. Kallon fuskar wayar ta yi, mamata, sunan da ta gani yana yawo a sikirin ɗin kenan. Katsewa ta yi, wani kiran ya ƙara shigowa. Wata zuciyar ta ce, ɗauki wayar ki yi magana ki ji wace ce, tunda dai ita iya saninta da shi ta san ba shi da wata mata. Matata kai, ai haƙuri na ce mamata, matata. Ba shi da wata mata. Sunkuyawa ta yi za ta ɗauki wayar, ya yi saurin dafe wayar da hannunsa, hannuwansu suka haɗu guri guda. Wani irin yar ta ji a jikinta wadda ya sa duka duka nema a nan zan dakata cikin littafi na 17. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa na 18. Kun ji na sai muku na kusa da na ƙarshe ko? To wallahi labari da saura, da saura sosai ma. Mu je zuwa kawai. Dalilin da ya sa na ce muku na ƙarshe shine na ƙarshe a babi na ɗaya na zangon labarin ɗin. Yanzu za mu shiga babi na biyu a zangon labarin Gimbiya Balaraba. A huta lafiya, sai mun haɗu kawai. Zai zo ba da jimawa ba.